Da'awan civilization ɗin da sabon tsari da ci gaban duniya da menene, za wata ƙasa za ta je wata ƙasa ta faɗa ta ɗauki shugaban ƙasan da ƙarfi, ta ɗauki shugaban ƙasan da ƙarfi, ta ƙwace shi, ta je ta kulle shi a ƙasanta. Sannan ta ce dukiyan man ƙasan ita ke da haƙƙin sai da shi, kuma ba wanda za ta sayarwa sai kanta. Duk wannan wai ba abin a yi alatsi ne, a tofin alatsi ne ba ne.
Har ila yau dai ana ci gaba da zaman ɗarɗar tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, biyo bayan yunkurin da ƙasar Amurkan take yi ta ci gaba da shirye-shirye na farmaka ƙasar Iran ɗin a kowane lokaci, lamarin da ya tattaro hankalin al'ummar duniya zuwa ga wannan yanki da ake ganin cewa wata ƙofa ce da ake shirin buɗewa da ka iya ƙasar tattalin arzikin duniya. Domin kuwa ƙasar Iran ɗin ta bayyana cewa a nata ɓangare a wannan karo ta yi shiri na musamman na mai da kakkausan martani zuwa ga ƙasa Amurkan da ƙawarta Isra'ila, tare da cin alwashin tarwatsa dukkan wani sansanin soji da ma jiragen yaƙin ƙasa Amurkan da ke Gabas ta Tsakiya. Wanda masana da shari'a kan siyasar duniya ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu akan abin da ya dakatar da ƙasa Amurkan daga kai wannan farmaki, domin kuwa tana jin tsoron abin da ka iya zuwa ya dawo ko kuma ma ta kunyata a idon duniya. Domin kuwa a wannan karo ƙasar Iran ɗin ba za ta tunkari wannan yaƙi ita kaɗai ba, za ta tunkare shi ne da ƙwaƙƙwarar gudunmawa daga ƙasar Rasha da ƙasar China, wanda aka rinka bayyana yadda ƙasar Rasha da ƙasar China suke aiko da turin tarin makamai zuwa ƙasar Iran ɗin, da ma kuma wani labari na cewa a wannan Lahadin ne za su gudanar da atisaye na bai ɗaya tsakanin ƙasashen guda uku, abinda ƙasar Amurka ta ɗauke shi a matsayin wata barazana, tare da aika saƙon gargaɗi zuwa ga ƙasar Iran ɗin cewa a yayin da ake gudanar da wannan atisaye a takaita shi ta yadda ba zai kusanci dukkan wani sansani ko jiragen yaƙin ƙasar Amurkan ba, domin kuwa aikata hakan kamar takalan yaƙi ne. A halin yanzu dai ana ci gaba da zaman ɗarɗar a tsakanin ƙasashen guda biyu, ana jiran ko ƙasar Amerikan za ta kai wannan farmaki ko za ta canza a yi sulhu ta hanyar diflomasiyya. Idan muka dawo nan gida Najeriya, Professor Ibrahim Makari ya yi takaitaccen tsokaci game da karfa-karfar da ƙasar Amurka take nuna wa sauran ƙasashen duniya.
Ta ɗaga ne daga wani nau'in bauta zuwa wani. Ko wa ya sani ko nan gaba ta ƙara komawa zuwa ga wancan ɗin. Yanzu idan har wanda zai zo yana da'awan ba za a bautar da mutane ba, ‘yanci da sauransu, in har zai wuce ‘yancin ɗaiɗaiku, kaga mu a wajenmu ma bawan ma da ka mallaka yana da dukiyansa, zai mallaki dukiyansa, ba naka bane. To amma yanzu a duk wannan da'awan civilization ɗin da sabon tsari da ci gaban duniya da menene, za wata ƙasa za ta je wata ƙasa ta faɗa ta ɗauki shugaban ƙasan da ƙarfi, ta ɗauki shugaban ƙasan da ƙarfi, ta ƙwace shi, ta je ta kulle shi a ƙasanta. Sannan ta ce dukiyan man ƙasan ita ke da haƙƙin sai da shi, kuma ba wanda za ta sayarwa sai kanta. Ita ke da haƙƙin sayarwa, ita ke da haƙƙin saya, ita ke da haƙƙin yi masa farashi, kuma kuɗin da aka siyar ita ke da haƙƙin faɗin yadda za a kashe shi. Ita ke da haƙƙin ta kashe wa ƙasan kuɗin. Ƙasa ba ake magana, ba individuals ba. Ita za ta sayar, kuma ba mai saya sai ita, sai in ta ya tabbata ba ta buƙata, amma dai ita za ta saya. Sannan ita za ta yi wa abin kuɗi, sannan ita za ta aje kuɗin a wajenta ta faɗi yadda za a kashe. Ana ji ana gani, sai dai kuskus kuma. Duk wannan wai ba abin a yi alatsi ne, a tofin alatsi ne ba ne, sai maganan bawa, wanda addinin Musulunci tun da aka yi shi, duk karatu da muke yi, ‘yanci, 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 muna karatu ne cikin ya za a ‘yantar da bawa. Ba wani babi na ya za ka kama bawa, sai dai ya za ka ‘yantar da shi, ko in baka shirya ‘yantar da shi ba, to ya za ka mu'amalance shi yana ƙarƙashin su, yana ƙarƙashin ka. Ka kyautata masa, ka bashi irin abin da kake ci, ka sa masa irin tufafi. To ka duba yanzu ya ake rayuwa. Har duk ƙasashen da ke ganin su wai developed, sun ci gaba, akwai wayewa da sauransu. In ka je ka ga rayuwan tabaqatul amila, watan talakawan da su suke sana'anta abin da ake gani ci gaban. In ka je, wannan abin da kake gani a fili yana burge ka. In ka koma ƙarƙashin ƙasa ka ga yaya tabaqatul amila a ƙasan suke rayuwa, Sai ka zubar da hawaye, sai ka tuna yaya addinin Musulunci ya girmama bawa. Bawa, ka ciyar da shi abin da kake ci, mun karanta a baya, ka sanya masa tufafin da kake sanyawa, kar ka bige shi. In mutum ma ya bigi bawansa, dalili ne na cewa okay, to ba za ka riƙe bawa ba, a karɓe masa bawan. Akwai dukan da in ya kai a ‘yantar masa da bawa, ko an tilasta cikin ‘yantar da bawa, saboda ya nuna bai kai nuna na ya iya riƙe bawa ba. Wai addinin Musuluncin duk da ya koyar da wannan, shi ake tuhuma da bautarwa. Wanda ibadu da yawa ga sunan, laifuffuka da yawa na shari'a, hanyar magance su kafara, kafara, kuma kafaran nan itqu raqabatin kullum galiban zaka samu shine a farko. In ba za a iya ba, a je zuwa kaza. To, amma duk da haka duka wannan, wai kuma addinin Musuluncin dai shine abin tuhuma da cewa yana bautar da mutane. Ina bautarwa nan? To kawai dai sai dai dan kila ba mu iya kaddamar da qadiyyar mu ba. Ba mu iya kaddamar da qadiyyar mu ba. Wato ba mu iya kaddamar da yanda za mu kare, yanda za mu ganar da duniya qadiyyar mu, ko kuma duniyar da gangar ta dage kar ta fahimta, wanda shine yafi kama da gaskiya. Ta dage da gangar ba ta so ta gane, don haka ba za ta gane ba. Abin da zai baka mamaki, har waɗanda suke irin banditry ɗin wanda suka addabe mu, bandits. Nisba mai girma a cikinsu, nisba mai girma, shekara ta 2012, sai na yi kuskure a shekaran, ba wani abu ba ne. Ran nan na ce ya 2000, na je Gusau, maimakon ce 99. Saboda haka irin wannan kuskuren mai yiwuwa ne a wajen arqam. Ina zaton shekara ta 2012 ko 13, ina koyarwa aji, sai maganan banditry ya taso. Farko farkon shi, sai wani ɗalibi Bafilatani ya ce sam ƙarya ne, sharri ake wa Fulani, ba su yi. Wata ɗaliba, garinsu yana wannan dajin da ke tsakanin Jos da Kano. Dogon daji ake ta, ya sunan dajin? Falgore. Falgore, yana cikin Falgore garinsu. Sai ta ce ma ɗalibin ɗan uwanta, "Ka daina faɗin abin da baka sani ba." Ta ce, "Yanzu mu garinmu, ƙannin mazanmu da ‘'ya'yan ‘'yan uwanmu da sauransu duk sun shiga wannan abin. Kuna ji kuna gani, za ku ga yara sun dawo gida da babura, irin suna ta siyan manyan babura, sun ratayo bindigogi. Kuna ji kuna gani, ‘'ya'yanku ne, ba yanda za ku yi da su." To, ire-iren waɗannan iyayen da families ɗin da suna ba za su canza gari ba, ba za su canza dangi ba, tilas ta sa suka zama sashin bandits. In za a kai hari ga bandits, har da su za a kai wa hari. In za a yi kaza, kila su ba shi baban bandit ne, ko kanin baban bandit ne, ko yayansa ne, ko makamancin wannan, ko ɗan dangin su ne. Ba zai iya magana ba dan in yayi akan rayuwansa ne. Ba zai iya hijira ba, bai san inda za shi ba. Rayuwansa ta koma a wannan wajen, aka koma masa awo iri ɗaya. Allah kaɗai ya san adadinsu. Waɗannan. Sannan bayansu kuma akwai waɗanda su kuma jahilci ne, jahilci ne, su mazlumun ne, irin waɗanda aka yi ta cuta ana masu dariya. Ko? A sa sai shanunsu sun ƙare in dalili ya kai su police station. Saboda haka tunda sun ga ɗan sandan ba bindiga yake da ita ba yake wannan, su daga 'yar sanda kaɗai gare su, to bari su ma su nemo bindiga, duk a mutu tare. Ko? Kaga jahilci ne wannan, amma asalinsu su ma cutansu aka yi. Daga cuta sai suka koma bari su ma su rama, wannan shi ma sananne ne. Saboda haka akwai wannan kason shi ma, ba wai muna justifying, ba muna tabririn aikinsu ba ne, muna ƙoƙarin mu kowa adalci ne. Saboda haka mutanen suna nan kala-kala a ciki, to kuma in baka fahimci wannan tasnif ɗin ba, kila ba za ka iya magance abu ba, sai kai tawa mutane kuɗin goro, cewa duk gaba ɗaya haka ne, alhali akwai waɗanda ba hakan ba ne. Da irin mutanen Afirka, da ƙwari da za a fesa ma maganin ƙwari a kashe su saboda wata maslaha, ba mu da bambanci, ko bambancin mu ba yawa. Idan da maslahan su a waje, ba su damu mu ƙare ba don su kwashi arzikin da suke buƙata.
Ba mu da kima na ɗan adam wai wanda su suke kira wai ‘yancin ɗan adam kaza kaza kaza. Ana rubutawa a takarda dai, lauyoyi ga suna suna ta wahala da shi, sannan ana faɗi a manabir, amma a aikace wani abu daban ne. A dukan ku kuna ganin videos a America, Americar yau. Baƙaƙen fata akwai unguwannin da in suka shiga ba irin mu'amalan zalunci da ta'addanci da jami'an tsaro ba za su iya musu ba, kuma ba abin da zai faru. Ko ba haka ba? Kuma baƙaƙe ake wa wannan, baƙaƙen ƴan America ne, ba baƙin Afirka ba. Baƙi ɗan America, to balle kuma baƙi ɗan Afirka. To me ya kai shi ma? Yasa ni ban ga wani abin sha'awan zuwa a waɗannan wuraren ba. Ni dai Allah bai sa min wannan sha'awan ba wallahi. Mutum ya ta kashe kanshi da ya je wajen da ba da kima, ba da mutunci, ba a ganin girmansa. Me zai kai ka kai ta wahalar da kanka dan nan? Allah ya kyauta, Allah ya ganar da mu. So ala kulli halin dai a wannan shine. Na haka sun canza wani kalan bauta da wani kala ne kawai. Akwai wani documentary da aka yi akan ummal, shine ne ishara ɗazu na Dubai. Ban san, na manta, ina jin Al Jazeera Al-Wathaiqiyya ne lokacin ina kallon TV suka yi da daɗewa, na yaya ma'aikata wanda suke gina garin Dubai ya suke rayuwa a ƙarƙashin irin bunkers, irin ƙarƙashin ramuka ɗin nan da menene da gidaje da ba a gama ba. In ka ga rayuwar ko a mafi talaucin ƙasashe, ba za ka taɓa hayyala ɗan adam, za ka ɗauka ko dabbobi a Dubai ba za a yi musu wannan mu'amala ba, za su yi irin wannan rayuwar. Amma su ke irin rayuwar su kenan, safe su yi wanka su fito su je su ci gaba da gina wannan skyscrapers ɗin da sauran manyan ayyuka. Da daddare kuma su koma su je wannan kogunan duwatsu, kogunan kuhuf ɗin gidajen suna rayuwa. Ina fata an fahimta. Shi ma wannan wani kalan bauta ne. Abin da 'yan ƙasashen Khalij, har Saudi Arabia na ciki, suke wai ummal, ma'aikata da ake ɗauka da sunan ma'aikaciya hadima a gida, a ƙwace passport ɗinta, a ƙwace tasrihin ikamanta, a sa ta ta signing wani bond wanda bauta ne a hakikansa, bai da wani bambanci da bauta, sai ba a kira shi bauta ba. Kuma a wahalar da ita sai ta aikin awa 15 a rana ko fiye da haka. Ko ba haka wani? Duk mun san wannan yana nan yana ci gaba da faruwa. Yana nan yana ci gaba da faruwa har da ƙasashe, har daga Najeriya. Na ji kwanan nan an ce an yi signing agreement na aiki cikin mutunci da karramawa. Allah ya sa haka ne, kuma Allah ya sa yi amfani. Amma in ka ga mu'amalar da ake musu, sannan wani lokaci ma in aka samu mare tsoron Allah, mai gidan in mace ce, ya yi duk abin da zai yi na lalata da ita, ba ta da inda za ta kai kuka. In ma ta kai kukan, in ba a hankali ba, sai dai a ɗaure ta ko a kulle ta, wata sai dai matsala ya ƙaru akan matsalan da take ciki. Abin da suke ciki kenan. Aiki baya da wani bambanci. In ka kalli ma ƙa'idojin da addinin Musulunci ya aje bauta, shi amfanin ma abu ya zama da ƙa'ida kenan, zai zama da tsari. Sai ka ga wannan zaluncin da ake yi, bautan da ke cikin shi ya linka wancan sau ba iyaka. Ko amma ana nan ana ta ibadan bauta, bauta ba kyau kaza da sauran duka maganganu kawai shi'arat. Mu muna son abin ya zama aiki ne ba surutu ba. Ko?
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar musulman duniya baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kar ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.